To, jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'ar jihar Kano. Mune muku barka da wannan lokaci. Wato yau za ku gani tare da wani bawan Allah wanda ya zo daga ƙasar waje. Abin da ya ba mu mamaki, ya baro ƙasar waje zuwa ƙasar Najeriya saboda Shamsiya. To, gashi dai za mu ji daga bakinsa me ya kawo shi kafin ku ji waɗansu bayanai da zan yi, musamman yadda ake ci gaba wato da gudanar da tattara bayanai da kuma gudanar da bincike akan Shamsiya. To, barka da zuwa hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. To, ga ka a Bompai, a daga ina, me ya faru? Ka ɗan yi magana da ƙarfi.
Abin da ya faru shine wayannan Shamsiya gang nata da aka kawo. Gaskiya na shigo cikin headquarter 'yan sanda na raina a ɓaci.
To, ba ne mu ne muka yi maka?
A'a, sabida ranar da na zo na ga an ɗora su da ita da gang nata akan shafin Facebook, sai na ga wanda suka sace mun waya.
A cikinsu?
A cikinsu.
To, ya abin ya faru?
To, abin ya faru ne a Court Road. Some few months back, wajen wata 8 zuwa 7 ake nema yanzu kenan. Na fito zan raka goggona Sharaɗa. Akwai wani yaron da za ta je ta duba. To, muna tsaye daga bakin hanya muna nema a Daidaita Sahu. To, su suna wucewa kawai suka gan mu suka jiyo suka ce ina muka yi. Muka ce Sharaɗa muka yi. Ina Sharaɗa? Suka ce mun Sharaɗa, muka ce musu ga precisely ga gurin da za mu je. Muna gaya musu gurin da za mu je precisely, sai suka ce to can suka yi. To, shikenan sai muka shiga.
Ku nawa?
Mu biyu, ni da goggona.
To.
To, muna shiga mun same su su uku a cikin keke napep. Akwai shi mai tuka keke napep din, akwai kuma wanda yake gefen mai tuka keke napep din.
A gaba ko a baya?
A gaba, a gaba. Akwai kuma shi wani ƙaramin cikin su, shi kuma yana daga baya.
Su uku kenan.
Su uku daga
Biyu a gaba, ɗaya a gefen direba, ɗaya kuma a baya.
Ɗaya kuma a baya.
Ko kuma ku da kuka shiga?
Ni da goggona ne, wata mata daga Dama.
Me ya faru bayan kun shiga?
Mun shiga, muna shiga sai muka yi tafiya bai wuce nan minti 1 ba. Sai suka ce kai ba can za su je ba, su sun tashi a aiki.
Bayan ɗaukar ku nawa?
Mu biyu. Sai suka ce shi, sai shi mai mashin ɗin ya ce shi ya tashi a aiki, ba zai je Sharaɗa ba. Zai je wanke mashin nashi, ya tashi a aiki. Shikenan sai ni na ce masa to ko kuɗin ne masa kaɗan, na kalle shi ta miro. Sai na ce ko kuɗin ne maka kaɗan in ƙara maka wani abu.
Ka ma gan shi?
Na gan shi a miro. Sai na ce ko kuɗin ne maka kaɗan in ƙara maka, sai ce a shi ya tashi. Na ce to gurin da ya zo yake so ya sauke ni ba mutane a gurin. Sai na ce to ka ɗauke ni ka kai ni can bakin Zoo Road.
Kan titi.
Kan titi na Zoo Road, ka sauke mu a gurin. Shikenan sai muka yi haka da shi. To, a cikin keke napep ɗin akwai wani yaro a kusa da ni.
Ɗaya mutum ɗaya
Mutum ɗaya na baya, wani mai gajeren wando. To, muna isa titin Zoo Road sai ya sauke ni, sai na ce to bari in baka wani abu, ya ce an bari. Ya An ce an bar mun kuɗin kawai, ya ce in tafi.
Aka ce ma an bar wa
Shikenan sai na tafi. To, da na tafi, na je na isa gurin da na shafa aljuna na ji ba waya.
To.
Na kira waya na ji ba waya.
Nawa aka sai waya?
Wayan 490,000 na siye ta.
To, yanzu wa ka gane a cikin su, tunda ka ce ka ga an ɗora su ne, ka gane wa ka gane a cikin
Na gane shi wannan saurayin shi ita Shamsiya a cikin bidiyon. Sai kuma shi mai jacket mai gajeren wandon nan, yanda ka ga ya dressing nan, a haka ya ɗaukan mun waya a aljihu. To, sai kuma wancan mai jan rigan shi na ƙarshe, shi yake zaune kusa da shi direba.
Duk ka gane su?
Dukkan su su uku na gane su.
A lokacin a ranar wa yake jan adai sau?
Shi wannan wanda aka ce saurayin Shamsiyan ne shi ne.
Wato ba ma wancan wanda muka kama a nan direba.
Ba wancan shi ne shi A baya ya zauna ya ɗaukan mun waya shi ba.
Okay, to waye a gefen direban?
Shi mai jan riga na ƙarshe daga can Eh, shi Shi ne wannan ɗin shi ne.
Wanda aka kama da wayoyi guda shida kenan. Sannan kuma shi ɗayan waye a kusa da kai wanda kake zargin shi ne ya zara waya?
Shi mai jacket ƙaramin nan mai gajeren wandon nan.
Wanda shi ne kuma ya fito a A nan a bidiyon a me ya fito?
Eh, shi ne, su suka fito dai a bidiyon. Ya fito a shi ne mai keke napep ɗin.
A nan wanda aka kama da To, a taƙaice ni daga ina kake ne yanzu?
Eh, Ni dai daga Kano nan ne, daga Benin Republic na taho, da na ga bidiyon daga Benin Republic na taho nan.
Saboda wannan bidiyon?
Saboda wannan bidiyon, saboda
Amma yanzu ya ka ji a ranka da ka gansu kawai an nuna su a 'yan sanda sun kama su?
Gaskiya na ji daɗi sosai saboda ina ga waya na ya fito insha Allah.
Me kake buƙata?
Wayata nake buƙata.
Kamar yadda kuka ji yanzu haka mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, ya ba da umarnin a gudanar da binciken kwakwaf da bincike wanda insha Allahu to za a ga wannan, zan ce wannan season din na biyu mai dogon zango ne.
Saboda gaskiya yanzu sai an gudanar da waɗansu bincike kafin ku ji mu. To alhamdulillah, muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Masu hawa a dai sau sai ku kula, a ce ba za a je guri kaza ba, to ka kula. Allah ya kiyaye. Daga binciken farko mun gane cewa waɗannan mutane sun daɗe suna illata al'umma, musamman na sace-sace. Za a ci gaba da gudanar da bincike kuma insha Allah za mu ci gaba da sanar da ku duk yadda ake ciki. Assalamu alaikum. To oga, yanzu za ka koma Benin Republic ne ko za ka ɗan tsaya kana nan dai kafin
To, na gode. Ni kan tunda na saurare su kan gaskiya zan tsaya sai abin da bincike ya gama kafin wuce gaskiya.
Allah. To muna godiya, muna godiya da haɗin kai, kuma muna fata al'umma za a ci gaba da mana addu'a na samun nasara da kuma zaman lafiya a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
saboda abin da suka
Jama'a, assalamu alaikum.